Alhaji Abdullahi BZ, Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ɗan uwa.
Sa'annan kuma na ganka a gurguje, musamman gashi an kammala wannan zaɓuɓɓuka na cike gurbi, ba a jihar Kaduna ba, a wuraren Najeriya, ko ɓangarorin Najeriya daban-daban. Amma ku, me ya faru ne a nan jihar Kaduna?
To, abin da ya faru a jihar Kaduna, godiya ne ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Na farko, masu cewa jam'iyyar PDP ba sa nan, ba ta nan, ya kamata su azumi uku uku. Jam'iyyar PDP ya nuna tana nan, saboda a ran jajibarin zaɓe, al'ada ne na kowane jam'iyya za ta zo a haɗa kuɗi. Mu kaga kuɗinmu ma ba mu da gwamnati, ajo muka yi, mai miliyan 1, mai miliyan 2, mai miliyan 3, mai miliyan 4 aka haɗa.
Ba ku da gwamnatin, kuka iya tara miliyoyi?
Tsaya ka ji man, ai PDP ikon Allah ce. Ai muna da sanata, muna da sanatoci guda uku, muna da 'yan majalisu wajen guda tara. Aka yi ajo aka haɗa kuɗi, za mu raba kuɗi na agent da supervisors tare da 'yan takara. Muna wani apartment a kusa da gidan Atiku. Wallahi tallahi, yadda ka san shirin fim, tunda dai wannan jam'iyya mun san ba za su iya ba.
Waɗanne jam'iyya?
Jam'iyyar APC ta jihar Kaduna. Abin da ya faru, muna cikin tsare-tsare, muna fitar da kuɗaɗen agent, sai aka yi mana alerting ga security sun zo wajen. Ni Allah sai na gansu in ga annabi haka, na leƙa ta sama, sai na ga operation fishin kada. Sai na ga operation fishin kada a waje da Siyana da Gob da wata Sharon suna ta shawagi.
A'a.
Sai na ce, "Yan uwa, 'yan sanda sun zo wajen nan, kun san wayannan mutane matsorata ne." Sai na ji ana cewa ita wannan Jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Kaduna.
Matsoratan? Me haɗa 'yan sanda da jam'iyyar APC?
Allah mu iyayenka albarka. Ai gaban su ya faɗi ne. Ai dama a jihar Kaduna inda Uba Sani ke jin tsoro ita ce ƙaramar hukumar Cikun, saboda nan muka samu ƙuri'a 100,000.
Yaushe?
A zaɓen gwamna. Har ya ce bai daba sai ya kai kotu. Abun mamaki, muna gurin, na ce ma 'yan uwanmu, "Kar ku fita waje fa, ku jira, kar ku fita waje." Wallahi muna cikin kasafin kuɗin nan an ware, kasan suna da wato kusan 80 da wani abu ne.
Cikun.
Cikun da Kajuru. Wallahi tallahi, na kasan tsafi, wanda ya fara fita shine shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Suka yi ram da shi. Ba su aje shi ko ina ba sai ofishin DSS. Sai dan majalisa, sabin dan majalisa NULGE, mai wakiltan Birnin Gwari, shi ma ya fita, suka yi ram da shi. Ya ce musu shi dan majalisa ne. Suka ce mai ayu a Kero? Ya ce shi ba Kero ba ne. To Kero ashe suke nima. Shi ma ka je aka kumure shi a DSS office, a self aka sa su ba.
Kero me ake neman sa?
Kero, abin da yasa ya zama zakaran gwajin dafi a jihar Kaduna, Kero ya zama shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kaduna.
To ka ce PDP na nan, amma gashi an yi zaɓen ai ba ku ci ba.
Ka tsaya man, ba ai ba a sauri ai.
To, muna
Ka bari mai mal'umma jihar Kaduna bayani filla filla Yawwa, Usaini Kero ya zama zakaran gwajin dafi.
Yadda aka yi aka kama ku?
Duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Kero yake tsoro. Kuma Kero ya zama jagora a jihar Kaduna, shi ke firgita 'yan jam'iyyar APC har da gwamnan. Wai Kero suke nema. Kero kuma Allah bai sa'a ya fita. Nan suka zo suka shiga cikin hotel ɗin nan da 'yan sanda da bindigogi kuma da kayan gida, babu uniform. Suka yi ta rigima da masu hotel ɗin nan, suka ce sai an gaya musu ɗakin da muke. Suka zo suka balla ƙofar nan. Muna ɗaki, mun kai mu wajen mun kusan mu 20. Suka balla ƙofar nan, wanda suka fara karɓan wayan shi ni ne.
Sun karɓi wayanka?
Suka karɓi wayana, sai da suka karɓe mu kowa waya cikin mu. Suka karɓi wayan kowa, suka gama sace. Muka ce, "Me ya faru?" Wayan mun je za a ji. Nan gudun suka mana, suka ce mana, kaga akwai da takara a ciki, dan ba su ma santa ba, da yar takara da a ciki. Akwai dan majalisa, akwai ma'ajin kuɗi.
Dan majalisa mai ci?
Mai ci, sabin dan Birnin Gwari, NULGE. Akwai ma'ajin kuɗi na jam'iyyar PDP, wato kan Hassan ya Ukura. Akwai sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Ciyaman ɗin ma Allah ne taimake shi, ya je ya ɗahara ya fita. To kaga in dai da haka za a yi zaɓe, wani ya nuna jam'iyyar APC a jihar Kaduna ba za ta yi nasara ba, za su ji kunya. Suka sako da mu ƙasa. Kawai sai aka dinga kiran motoci.
Motocin wa?
Motocin za a zuba mu a ciki, za a lodin mu. Muka ce mu dai ba za mu je ko ina ba.
Za a kai ku lodin ku sai ka ce wani kaya.
Muka ce musu, "Me muka yi?" In mun je za ku yi. Muka ce, "Ku yan sanda ne?" Kuma suka ce mana su DSS ne. Muka ce, "DSS ne ku? To ba za mu je gurin yan sanda ba Sai dai mu je ofishin DSS. Haka suka loda mu kamar a tarugu wajen moto bakwai.
Kamar a tarugu?
Kamar a tarugu. A'a, moto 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 ce wajen guda biyar ne.
Aka ɗuɗɗura
Saboda ba neman rigima muke, mun san muke da nasara. Suka loda mu a moto, muka ce ba za mu je kuna, suka ɗibe mu a convoy, aka mana convoy, aka kai mu ofis ɗin DSS.
Da kun samu matsayi ma.
Muna zuwa suka gan mu da yawa, har da ya takara. Sai wani a cikin DSS ne sai ce 'yar takarar nan wata ta gida. Muka ce wallahi ba za ta je ko ina ba, in ta fita a nan gidan to mu ma mun fita. Abin da ya bata target din kenan. Suka aje mu, wani babban mutum ya zo daga cikin DSS ya ce me ya kama nan wajen? Muka ce an ce ku kuka turo a kama mu. Suka ce su ba su suka turo a kama mu ba, su DSS ne, 'yan sanda suka. Muka ce a'a, mu ba 'yan sanda suka kawo mu ba, an ce DSS ne suka kama mu. Ya ce gaskiya ba DSS ba ne suka kama mu. Muka ce a'a, ya za mu gana ka? To me yasa aka kama nan? Ya ce ba su ba ne. Muka ce a'a, mu fa DSS suka kama mu. Suka ce gaskiya ba su ba ne. Suka ta bincike bincike, daga baya suna waya suna waya, sai aka turo musu hoton wata moto, jan moto, wai akwai exhibit a ciki, wai akwai takardun zaɓe a cikin mota. Mai mota ne ta ce, ya ce ƙarya ne, ba takardun zaɓe a cikin motan, kuɗin agent ne, kuɗin agent ne da tag na agent za mu je mu kai.
To ko shine wanda aka yi ta nuna wannan?
Shi ne aka ta nuna, aka yi mai shaidi, an ce ya yi money laundering. To ina son gaya ma al'umma jihar Kaduna ku sani ƙarya ne, kuɗin agent ne a cikin wannan motan aka sa. Suka riƙe mu sai gab da bayan asuba suka sake mu. Kaga dai yar takara ma tana hannu. Ya yaushe za ku je ku raba ma agent ɗinku kuɗaɗe har a shiga filin zaɓe?
Waɗannan kuɗaɗen Ana raba su a siyasa ko haramun ne dai, ko yi haramun ne za aka kama ku?
Wannan kuɗi a siyasar duniya gaba ɗaya dole za ka ba agent kuɗi, za ka ba canvassers kuɗi, za ka ba supervisors kuɗi. Wannan kuɗi ka'ida ne, amma mun lura gwamnan jihar Kaduna a firgice yake, me kayan sanda ciki? Shi sa muke so mu amfani da wannan dama, shugaban DSS, in dai ba hannun shi a ciki, ya kamata ya naɗa kwamiti a kamo wannan mutane da suka impersonation, suka ce su DSS ne. Aka tafi da mu, kuma ba mai uniform na police ko ɗaya a cikinsu. Kaga wannan ya nuna jam'iyyar PDP tana nan. Kuma zaɓen da aka yi abin kunya ma, duk wanda Ba ci ba ne, ai mu mun yi gwaji ne, mace muka tsayar fa, ka duba.
Ba ku ci ba. Daɗewan ku amma ku yi gwaji.
Gwaji, ai zaɓe ne, by election za a yi. Wanda ke Gwamna ya firgice, duk wanda ka sani yana da mukami a jihar Kaduna an tura shi gurin wannan zaɓe.
Eh, na cike gurbi ne.
Mu ba yaushe mu kuma gida muke wanka ma, an riga an kaza
Don ana zaɓe wa ke ta wanka, ba sai ku yi zaɓen ba ku gama.
Ɓacin an yi arrestin ɗinmu, ai kama mu aka yi saboda firgici.
To tunda an sake ku ba sai ku tafi wajen
Mu kuma ba mu musu haka ba, mu muna musu adalci. Amma na nuna Uba Sani ba zai iya shiga zaɓen 2023 nan ba, kuma wani abu ya ban kunya.
Da 27.
Da 27. Wannan ya nuna ma duk masu koma jam'iyyar APC ɗin nan, wallahi ba za su yi ma gwamna amfanin komai ba, sun wanke shi ne. Wasu mutum biyu ma a jam'iyyar nashi da suke ci, wallahi gwamnati da jiman Zazzau da su koma APC gaba ɗayansu, don ban ga amfanin su ba. Ya nuna to gashi Usaini Kero kaɗai ya firgita gwamnatin jihar ta Kaduna, shi ake son wai a kama. Haka ake zaɓe? Inda haka muke musu ai ba za su zama bai.
An kama shi.
Allah ya ba shi sa'a ya fita, bai da haƙƙi ne. Kuma yana tabbatar da al'umma jihar Kaduna sani jam'iyyar PDP tana nan, babu gudu babu ja da baya. Shi sa kaga Atiku Abubakar shi ma yanzu da zai karɓi katin jam'iyyar ta SDP yayi ADC.
ADC.
Ka san ni ba ma gane suna su muke ba saboda bana To bana cikin sa ai.
Saboda me?
Atiku ma yayi ribas.
Su ma ba su firgita.
Saboda haka ina kira ga wani tsautsayi zai ɗiba su koma sabuwar jam'iyyar nan, wallahi su ba a hankali.
To da ya riba sai bai dawo jam'iyyar taku ba.
A'a, to amma ya kamata ya karɓa tun da shi jagora ne ai.
To
Jama'a su yi haƙuri, za mu yi convention nan da kwana 80 da wani abu.
Kuna roƙo kenan.
PDP, a'a, duk wanda yake kwaɗayin mulki ya tafi, amma PDP da ita za a yi takara.
Ita PDP ba ta kuɗin mulki yanzu?
Ai PDP mu mun dogara ga Allah ne. Ma saurin su zama samu mukami suke koma sabuwar jam'iyya. PDP duk inda kake Allah zai iya baka abu. Shi sa kaga mu yan PDP babu gudu babu ja da ba, muna na jam'iyyar mu.
A ƙarshe me zaka ce al'ummar jihar Kaduna da kuma masu ribibin koma PDP, ai wata jam'iyyar da kace?
Abin da zan gaya ma al'ummar jihar Kaduna, wannan ya nuna jam'iyyar PDP a jihar Kaduna za mu kafa gwamna, za mu shugaban ƙasa, za mu ƙwace sanatoci da yawa wanda ke al'ummar jihar Kaduna. Mu ba muna magana masu malam malam ba ne, don masu malam malam Wanda yake sai an gama komai su ɗauko Prado Jeep zo su ce ma ai mu muka yi.
Me kake nufi da masu malam malam?
To yanzu kan magi ya riga waye, talaka shi ke da zaɓe. Talaka yana ƙaunar jam'iyyar PDP, musamman a jihar Kaduna. Muna na a PDP, Babu gudu, babu ja da baya. Kuma Uba Sani, ka ya tara, wallahi za su yi maka fafalolo.
Su waye?
Wanda kuɗaɗen sai ya kare sun koma jam'iyyar APC.
Kuɗi suka je nema?
Kuma ka san ba kowa ke haƙuri da talauci ba, ba kowa ke haƙuri da talauci ba.
A jam'iyyar ku ta PDP talauci ake yi to da za su gudu?
Ka duba shigar nan da yi, ko gwamnan jihar Kaduna iyakan kayan da zai sa kenan.
To.
Mu mun wadata.
Ga ta nan fa aska uku.
Mun wadata, ka gane ko?
Ga gambare nan.
Kuma ina son kira ga jama'a, Uba Sani, wallahi ka hankali, masu mukaman ka za su kai ka baro. Ka duba inda aka kwashe maka kafa a Kaduna North, ka ba da mukamai.
Aka kwashe, amma ba APC ta ci ba.
Ba magana APC ta ci ba. Yanzu a Kaduna North mutum nawa suka fita? Kwamishina ya aje, ana ta aje mishi mukamai. Ya kamata Uba Sani ka san me kake yi. Wallahi masu mukaman ka suna ƙara ja maka matsala. Yanzu a Kaduna South ɗinmu mukami 18 ya bayar, amma abin kunya, katanga ce ta rushe ta asibiti, sai da muka kira poli, muka rubuta mata lita, ta zo ta gyara mana wannan katanga. Wani ba abin kunya ba ne? Mukami 18 a Kaduna South, amma bai da amfani.
Hakkin waye gyara katangar?
Gwamnatin jihar Kaduna da chairman, duk da chairman ɗin ma.
Katangar me ko me yasa ba ku gyara ba?
Mu ba gwamnati ba ne. Mu lokacin da muke gwamnati, wallahi asibiti mun mai da shi to the test. Mun kame motoci, duk wata sai mun kawo magani. Da wannan nake kira Uba Sani, wallahi ka buɗe idanka. In ba haka ba, za ka yi faduwan bakar tasa a jihar Kaduna.
Ba farar tasa ba.
A'a, ina gaya ma, ai jam'iyyar APC ta mutanen Najeriya. Mutane ne kawai yanzu masu kwaɗayi. Ka zo ma abin kunya, wai ana ba da 500, 600 wa zaɓi jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Allah ya To madalla, muna godiya. Suna na Rayyan Musa da nake cewa mu zama lafiya.